Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakamako. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mamman ta riƙe Hajjo a gidan, ta ce ba za ta koma gida ba sai gobe za ta maida ita da kanta idan sun bar gidan dakta. Ƙannenta Haibat da Nuratu ma suka ce ba za su tafi ba, musamman saboda hira mai daɗi da suke saurare a gurin Hajjo da Bature masu ban dariya. A washegari Lahadi Mamman suka shirya da ƙannenta da Hajjo a kan za su je gidan dakta. Bature kuma ya ce babu inda zai je saboda assignment da suke kansa. Duk da ana musu test, ba a bar ba su assignment ba saboda yawanci tambayoyin test ɗin su suke zuwa a assignment. Tafiya suka yi suka bar shi yana fama da ayyukan gidansa da yake so ya zama ya cinye dukansu. Farin ciki da murna babu wanda Mamman ba ta yi ba saboda zuwan kaka gidanta. Ina ka saka ina ka ajiye, haka aka yi ta yi da su. Mamman sanin tana da lalura sai ta dinga saka mata hannu a cikin hidimar da take yi da su. Ko da ta tambaye su Bature, Mamman ta ce mata, ina ga dai za mu jira ƙaddarar ku ce kawai ta haɗa ku. Dan na lura yanzu lokaci bai yi ba. Kamar yaya? To me zan ce? Abin kamar wasan kwaikwayo, yau dai ba saɓani ba ne, da kansa ya ce ba zai zo ba, yana da assignment. Zuciyarta ce ta ji ta yi rawa yayin da wani ɗaci ya ɗiga a kan zuciyar. Kwata-kwata ta nemi murnar da ta yi na zuwan su iya Mamman ta rasa, amma ba ta bayyana ba. Sai ta yi yaƙe ta ce, na lura ƙanin nan namu ɗan rigima ne. To bari mu ga ranar da ƙaddarar za ta haɗa mu. Ta ɗauki mug ɗin kunun ayar da suka gama haɗawa ta tafi kai wa kaka. Mamman ta bi bayanta da nasu. Girkakkiyar wayar gidan ce take ta ƙara. Bature da ya dawo daga masallaci ya ɗaga tare da cewa, "Hello, hello, good evening, evening sir. Who is on the line?" "It is me from GDSS Lema." Ya ƙarashe da sakin muryarsa yadda Bature zai gane shi. Tare da yin dariya. Ya waro idanu ya ce, "Principal, ɗan ƙauye kawai, ashe haka ka fara zama baturen gaskiya?" Ya yi dariya cikin farin ciki jin wani daga ƙauyensa. Bai amsa tambayar ba ya ce, "Sir, ya 'yar makauniya?" "Tana nan lafiya. Ya karatu?" "Alhamdulillah. Sir, kana ganin ta ne?" Jim ya yi sannan ya ce, "I, ina ganin ta, akwai wani abu ne?" "I sir, ba na son yaran Lema su dinga dukanta. Idan dai tana kuka to zan dawo gida in dinga rama mata. Ka san ita ba ta da kowa ne sai ni. Sai Allah dai kafin kai ɗin ko Bature?" "I, to shi kenan. Ka kwantar da hankalinka ka yi karatu. Babu wanda zai yi gangancin taɓa ta saboda 'yar gaban goshin yayanta Bature ne." Ya yi murmushi ya ce, "To ga shi ina so in nemi kuɗi in ba wa antina ta saka ta a makarantar makafi. Amma ba a bari na in fita ko'ina." Ya ƙarashe a marairaice, "So kake ka yi karatu Bature?" "I, amma ba na samun kuɗi, ko ta girma za ta iya karatun ko sir?" "Sosai ma, ka kwantar da hankalinka, idan da nisan kwana ma sai ka ga wata rana har likita ma ta dawo." Ya tashi ya tsaye ya ce, "Da gaske sir?" "Sosai ma, kai dai ka nutsu ka yi ta karatu. Ni kuma zan kula maka da ita a nan, ka ji ko?" Ai kuwa nan labari ya tashi, murna a gurin Bature kamar ya ganta a kujerar likitan ne. Ya dinga surutai a kanta da kakarta, daga ƙarshe principal ya faɗa masa dalilin kiran da ya masa. "Yauwa, idan kana son yin karatu, kar ka yawaita abokai a school. Aboki ɗaya ya ishe ka, sauran ku yi gaisuwar mutunci kawai. Ka ji ko?" "Na ji sir."
Idan ka je school, ka zaɓi aboki cikin masu son su ga sun tsere maka. Hakan zai baka himma gurin karatu. Kar ka yi aboki da mai ganin ka fi shi ba zai iya kamo ka ba. Tun a lokacin zuciyar shi ta hararo masa Ummita, don ya san ita ce kaɗai take da wannan ƙaimin takara da shi. Da sauri ya ce, ko mace ce? Ko ma wane ne, ai idan mace ce ma sai ka fi dagewa. Saboda abun kunya ne mace ta fi ka, ko kuwa? Haka ne. Ehe, to maza ka dage ka cimma burinka, ka ji ko? Insha Allah, na gode.
Ka gaishe da babana da 'yar makauniya. Da wa kake waya? Ya ji muryar baban Amal a bayansa. Ya juya ya ce, "Principal ne ya kira." "Uncle ɗinka ne?" Principal ya tambaye shi, ya ce, "I, ba shi wayar, sai an jima." Sai an jima ya amsa masa, sannan ya miƙa wa uncle kamar yadda yake kiransa. Ya dai ji uncle yana cewa, "To to, insha Allah," amma bai san akan mene ne ba. Sai da ya kammala wayar ya juyo ya kalle shi ya ce, "Kana da abokai a filin ball da kake zuwa ne?" "A'a." "To ban yarda ka saba da wani ba balle ku yi abota. Ko ya zo gidanku. Ka ji ko?" "To uncle." Da haka suka watse a gurin, shi ya yi ɗaki, uncle ma ya wuce gurin iyalansa. Duk yadda Ummita ta ɓullo don ta ga bayan hazaƙar Bature, ta rasa wannan damar, kullum shi ke sama da ita. Tun tana dagewa gurin zuba tseren har dai abin ya fi ƙarfinta ta mai da shi faɗa. Ko sati ba a yi da wannan canjin ba ta sake canzawa, don ta fahimci Baturen zai sa ta kwasar kashinta wata rana da hannayenta. Welcome back ɗin hassada da ƙiyayyar da ta yi a gare shi nan ma ba sa'a. Shi ko idan ma sun yi faɗa ta yi banza da shi, ba ya taɓa rabuwa da ita, sai ya yi ta zolayarta. Hakan na kula da ita, duk inda ta saka ƙafa a makarantar ko yana biye da ita, hakan baya hana shi ya ci ubanta idan ta kawo masa wargi. Amma hatta breakfast tare suke yi, sai ya bari tana cin abu ya ƙwace ya cinye ya miƙa mata nasa, su yi rigima kamar za su cinye juna ɗanye. Su zazzagi juna, amma an jima kaɗan shi zai je ya nemo ta duk inda take. Dan ya maida ita abokiyar tserensa, kuma ko zai saka ta kuka ta kai ƙara, sai dai a sulhunta su a ce ta yi haƙuri tunda su abokai ne. Abin da ba a taɓa fuskanta ba a karatunta. Kuma abin mamakin ba ta taɓa kai ƙarar hakan gurin dad ɗinta ba balle a canza mata school. Ƙarshe dai dole ta fara sabawa da yanayin. Ba ta kuka, amma faɗa kam ba su daina ba. A haka suka kammala aji uku suka tafi senior section. Nan fa karatu ya sake ɗaukar zafi, tsere iya tsere, gasa iya gasa a tsakanin Bature da Ummita. Amma har yau shi ke sama da ita. Sau ɗaya ta taɓa ɗaukar second position, shi kuma first position, daga nan ba ta sake ba. Don kuwa wasu 'ya'yan Christian ne suka riƙe mata wuta. Abraham yakan zo second, Diana ta zo third. Dole a first mutuniyar taku take zuwa, musamman da ta haɗa karatun da rigimar fara ƙirgen dangi.
3 years later, gaba ɗaya filin TIS duk inda ka duba dandazo ne na ɗalibai cikin zafafan suturu, saboda kasancewar ranar rana ce da makarantar ta ware ta domin hidimar sallamar ɗalibanta da suka kammala aji shida. Kowa ka gani cikin ɗaliban nan aji shida za ka gan shi cikin shiga ta alfarma da nuna cewa shi ɗan gidan naira ne. Ga su sanye da irin rigunan nan da aka saba gani gun ɗalibai masu kammala karatu a ranar hidimarsu. Ummita da na hango cikin shigar alfarma tana ta waige-waige a filin makarantar. Sanye take da doguwar riga ash colour yayin da ta ɗaura gown ɗin nan a kanta. Takalman ƙafarta ma kawai ababen kallo ne balle wannan doguwar rigar da aka watsar da kuɗi masu kauri gurin sayen ta. Hannunta ɗaure yake da siririn agogo, shi ma ash colour mai baƙin kai. Kamar yadda takalman suka kasance ash, sai ƙamshi take fitarwa mai sanyi. ‘Yan mata ce sosai a wannan lokacin, don kuwa 16 to 17 take. Kun ga kuwa ai suna shilas. Su ne shilas. Tsaki ta ja mai tsayi ta janye wayarta da ta kara a kunnenta daidai lokacin da motocin Bature suka shigo cikin school ɗin. Da kallo ta bi su, sai kuma ta maida kallon harara a lokacin da motocin suka faka tare da jan tsaki. Bature ne ya fito daga motar sanye cikin suit ash colour mai zafin gaske. Ya wani toshe da baƙin glass a idanunsa yayin da agogon hannunsa ya kasance silver. Ya yi masifar haɗuwa a cikin waɗannan kayan. Fitowarsa daga mota ta yi daidai da ihun wasu ɗalibai cikin murnar ganinsa. Suna cewa "Guru", ma'ana na ƙarshe a fasahar ilimi. Hannunsa ya saka a aljihunsa ɗayan ya yi murmushi wa abokan karatunsa, sannan ya juya ga guard ɗinsa ya ce, "Ku jira ni a nan mana. Na yau kawai, please." Ya ɗaga musu ɗayan hannun, suka kalli juna tare da yin magana da idanu. Ɗaya cikinsu ya matso gabansa ya cire wani ɗan ƙaramin abu mai sheƙi a jikin kwalar long sleeve ɗinsa ya manna a jikin farin long sleeve ɗin Bature. Suka saje da rigar, ya gyara wa abin zama sosai yayin da Bature yake bin su da kallo kawai ba tare da ya san me hakan ke nufi ba. "Je ka," wanda ya manna masa abin ya ce. Ya bi su da kallo duka tare da ɗage kafaɗu ya juya cikin tafiyarsa da take burge mai kallonsa. Yana gyara necktie ɗinsa.
Ummita ta tsaya take hararsa ya fara nufa, cak kuma ya tsaya. Kafin ya ƙaraso inda take ya zare glass ɗinsa ya saka a gaban rigarsa. Suka tsaya kallon kallo. A hankali kuma ya ƙarasa gurinta ya ce, "Matsala girl, ba kya gajiya na yin faɗa da ɗan gidan sarkin baka. Duk da kin san cewa ba ki taɓa samun dama a kansa ba kuma ba za ki taɓa ba. Na sha faɗa miki ni gagare ne. Kin haɗu da ni ne kawai a lokacin da nake son cimma burina domin gina rayuwar 'yar makauniyata. Da ba za ki taɓa jin sanyin zama a makarantar nan ba. Da tuni kin ware. Wannan ita ce zarrar ɗan sarkin baka." Ya ƙarashe da dariya tare da ɗaga mata gira. Ganin ta yi saƙare tana kallonsa kamar wawiya, amma da masifa a kallon nata. To ya dai musullata? Wannan ruwan ƙira haka? Zuwa yanzu kin ban miss call sun kai 20 fa. A masife ta ce, "Ban sani ba." Ya ja da baya tare da ɗaga hannayensa duka ya ce, "Kai kai kai, wuta kenan." Ta ja dogon tsaki za ta wuce ya tare hanya ya ce, "Yauwa ba ki ji ba, ni ke da nasara ma a yau, ki riƙe hakan a ranki, bari mu ga sau nawa za ki taka can gurin domin karɓar kyauta." Ya nuna mata rumfunan da aka baza a faɗin school ɗin. Saitin gurin zaman manyan da za su ba da kyaututtuka. Kanta ta dafe na sakan 5 sannan ta janye hannunta daga kanta. Ta kai masa duka ya goce ta ce, "Kai ka damu da kyauta, ni ba damuwata ba ce. Zan iya mallakar duk abin da wannan makarantar za ta raba a yau, yanzu yanzun nan ma kuwa idan na so. Ka san me kake faɗa? Ka san me kake faɗa, ka gane ko? Oh, haka ne fa, ashe da jinin alfahari nake magana kuma sarauniyar izza. Amma dai ni in dai na hau can aka ban ƙwandala ɗaya da sunan karramawa ya fiye min 1 million da ubana zai jefa min a asusuna. Saboda haka shi ne zarrar da billions of naira ba ta kaiwa. Ka ga, ni na tsani maganganun nan naka, banda fusata mutum ba sa komai. Daga maganar 'yar makauniya sai maganar zarra. Kullum aikinka kenan. Wai ma don Allah wace ce 'yar makauniyar nan? Na san dai ba 'yar uwarka ba ce. Da 'yar uwarka ce ba za ka dinga kiranta da 'yar makauniya kullum ba. Wace ce?" Waro idanunsa ya ce, "Babbar magana, kin san akan me kike tambaya?" Tsare shi dai da idanu kawai amma ta kasa buɗe bakinta ta tambaye shi. "Kina tambaya ne akan manufata Ummita. Domin kuwa manufata a rayuwa ita ce 'yar makauniya. Kin ga kuwa ashe ta ma wuce irin tambayar da kika yi a kanta. Kasantuwar ingantacciyar rayuwa ita ce manufa. Ya isa, mu je kawai." Ta ɗaga masa hannu da gaggawa tare da fara tafiya. Ya bi bayanta yana cewa, "Ai ba ki ji sauran amsar ba, ita ɗin fa shalelan ƙanwata ce da babu kamar ta a gurina. Zan iya ba da duniya idan na mallaka saboda rayuwarta. Na ce ya isa. Ni wata rana sai in ga kamar ba ka da class saboda yawan surutu da ba da doguwar amsa." Ta ja tsaki, "Ke wai duk waɗannan tsakin wa ni kike yi? Abu mai sauƙi ne fa yanzu in saka ki kuka. Ki kiyaye." Ya nuna ta da yatsa tare da ɓata rai sosai. Daman ta san halinsa, yanzun dariya yanzun ɗaura fuska. Musamman a senior section nasu ya fi ɗaukar zafi a kanta. Hararsa ta yi ta maida maganar wasa ta ce, "Yau dai zan yi bankwana da wannan ɓata ran naka da cin zalina da kake yi, ɗan gidan sarkin baka." Sai ya ji jikinsa ya yi sanyi kuma bai nuna hakan ba. Ya dai sassauta fuskarsa. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yau mene ne ma'anar, wai mene ne ma'anar sarkin bakan nan da kake cewa?" Ya kalle ta ya ce, "Babana ne. Na fahimci hakan, ma'anar sunan nake nufi." "Sarkin harbi mana, ba ki sani ba? A Lema kaf babu kamar ubana." "Me? Lema? Ina ne kuma Lema?" Ta ce tana yatsuna fuska, "Asali na kenan, ko da magana ne?" Tsoron tsokano shi ta ji gudun kar ya ɓata mata kwalliya don sai ya ci ubanta yanzun nan. Don haka ta yi shiru. Amma abinka da mai tambayar tsiya, ta kasa haƙuri ta ce, "Na ɗauka kai ɗan nan ne. Kina nufin ban da asali kenan?" "Ban ce ba. Ya fi miki." Suka ci gaba da tafiyarsu tana satar kallonsu har suka shigo cikin ɗalibai 'yan uwansu. Hidimar bikin yaye ɗaliban ya ƙayatar, Bature ya samu kyaututtuka masu yawa. Yayin da babban baƙo wato Air Marshal Yazid ya halarci makarantar da kansa saboda samun damar da makarantar TIS ta yi. Irin damar da ba kowace school take samu ba. Ko ina kai dubi a school ɗin sojoji ne birjik da zafafan makamai.
Cikin shirin ko ta kwana. Yawan kyaututtukan karramawa da Bature ya samu ya ba shi damar ɗaukar hotuna da Air Marshal Yazid har da raɓuwa a jikinsa. Wasu hotunan kuma sun yi musabaha ne da shi yayin da ya samu kyautar girma daga shugaban rundunar sojojin na sama, wato Air Marshal Yazid. Bayan an kammala taro, ɗalibai suka watsu cikin makarantar suna hotuna a tsakaninsu na bankwana. Abokan karatu sai jan Bature suke yi suna hotuna. Ana cikin yin hotunan ya tuna da abokiyar tserensa. Ba su yi hoto ko ɗaya ba, haka ma Ummita. Tana cikin yin hotuna da ƙawayenta ta tuno da ba su yi da abokin faɗanta ba. Don ba ta da wani labari sai nasa a gidansu, da sauri ta fito neman sa. Shi ma haka da hanzarinsa ya fito daga cikin abokai yana neman ta. Duk abin da Bature yake gudanarwa a school ɗin da abubuwan da suke kewaye da shi suna gani a laptop da suka saka a gabansu. Har yanzu da yake tsaye yana neman layin Ummita ana saka masa busy. Kamar yadda ita ma daga can ake saka mata busy. Don ita ma neman sa take yi. "Oh God, ina kika shiga Ummita? Ki zo mu yi hoto mana." Jin ya faɗi hakan ya sa ɗaya daga cikin guard ɗin cewa, "Kai, ba zai yi hoto da yarinyar ba ko? Ba zai yi hoto da yarinyar ba, ku fita ku zo da shi, kun gama?" Saura ƙiris su haɗu. Ta abin da ya manna a kunnensa ya ji an ce, "Ku hanzarta nemo shi, kada ku bari ya isa gurin da take." Ai abinka da masu gidan rana, a guje suka fito daga motar suka ruga nemo Bature a cikin makarantar suna bin abin da laptop ta nuna musu. A lokacin da Hafizu ya shigo Abuja, ko gida bai isa ba, ya ce a wuto school ɗin su mom ɗinsa saboda ya a wuce school ɗin su mom ɗinsa saboda ya halarci ko da rabin taron ne, saboda yadda yake ji da yarinyar. Daga inda take tsaye tana neman layin Bature ta hango motar dad ɗinta da ta masu tsaronsa sun shigo makarantar. Da ihunta ta ce, "Dad!" saboda murnar ganinsa don ba ta yi tsammani ba. Su kuma guard ɗin Bature da suka haukace da dube-dube hankali tashe suna gab da cin masa ya sha kwanar da za ta sada shi da Ummita. Mai magana da su ya daka musu tsawa ya ce, "Ku dakatar da shi na ce, kar ku sake ya ƙarasa inda take." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.